Shi a yau wannan halin da muka shiga, kusan kowa ya zama sakandami, baya ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala, ba kuma ya ɗaukan Allah Allah ne. Domin abin da nake son nuna mana, wato daga cikin mafatihul gaibi guda biyar, a ciki akwai baka san an jima ba. Dukkaninmu nan yau da ni da ku kaf, kowa da tufafi a jikinsa, ba wanda yake da tabbas shi zai cire wa kansa riga ko mai masa wanka ne bayan ya mutu. Kowa aka yake. To ka ce ɗa kaza ya ishe ka, baka isa ba, dan baka san gobe, baka san me zai faru ba. Yau duka bayan sallan nan an zo min da matsalar wata mace, ta zo ta yi irin wayannan, ta ce ita ‘ya'ya kaza sun ishe ta, ta je an cire mata mahaifa. A bayan sallan an ce yaran gabaki ɗaya lokaci ɗaya ta musifa ta zo ta share su rana ɗaya, to kuma za ta sake haihuwa ba. Yanzu koke-koke take. Saboda ka san me zai faru ba, ka ce iya kaza, wai iya wannan sun ishe ka, sannan baka san me Allah ya rubuta maka ba. Idan ya rubuta maka yin wani abu, shikenan, wannan abun baka isa ba sai ya tabbata. In ya tabbata ba tare da kana da kyakkyawar manufa ba, to zai mai da kai na'ura, ya amfani da kai ya abin da yake so, ko ba zai baka ladan da yake bayarwa ba, ko baka isa ka tsare shi ba. Akwai wadda ta yi irin wannan, ita kawai ana zaune kawai ce da mijin, ita ta sakandanta ba za ta ci gaba da haihuwa ba sai ta ɗau shekara kaza, sai ta shekara 3 tukunna wai tazara. Mijin ya rasa yadda zai da ita, haƙura. Ukun tana cika da ta tashi haihuwa, shikenan sai ta haifi ‘ya'yaye wajen kusan 5 lokaci ɗaya. To sai wani abokin mijin ya ce, Allah ya ƙure miki gudu, ya ƙure miki gudu. To kaga haka Allah yake, mutum ya yanke bai isa komai ba, dan bai san me aka rubuta masa ba. Duk abin da Allah ya rubuta maka na arziki, in duk duniya ta haɗu wallahi sai ka kai, ko ba za ka fitar ga duniya ba sai ka cika shi. In ka bo ta ɓarauniyar hanyar, to zai cika wannan abin da ya nufi, amma ba zai baka ladan, amma ka koma lahira ya ƙona ka. Saboda ka abin da ya kamata ga musulmi su miƙa wa Allah wuya, ka yadda shi ne Allah, duk abin da ya rubuta za ka samu zai baka shi kenan, ka haƙura. Sannan bai taɓa ba wa mutum ɗa guda 10 ba ya baka arzikin 'ya'ya 5 ya ce raba musu su, raba musu rabi rabi, bai taɓa yi ba. Duk wanda zai zo duniya sai masa budget nasa na ƙashin kansa, ba zai ci naka ba, ba zai ci na ɗan uwansa ba. Saboda haka tunda Ubangiji haka yake, sai ka haƙura, ka bi shi, ba abin da ba zai ba. Sannan Annabi alaihi salam yana ce mana ana arzuta ku ne saboda raunanan da suke tsakaninku. Sai Allah ta baka abubuwa, ta baka abubuwa, ta baka abubuwa. Yanzu mutum nawa ne za ka ga ko aure ba shi da shi, amma sai dai ya dinga zuwa gurin mai 'ya'ya 30 yana neman taimako. Haka ake yanzu. To kaga wani tunani ne na Yahuda yake shigo mana, shine muke ta tafi akan irin wannan. Amma dai da'iman ina nusar da mu cewa duk ƙasar da ake haɗe zaman ba musulmi su kaɗai ba, akwai haɗari musulmi su dinga ƙayyade iyali. Akwai haɗari. Duk ran da wanda ba musulmi ba suka fi musulmi yawa, to wannan ranar musulmi za su ɗanɗana kuɗa su bayan da za su. Kuma ina gaya mana a yau, wannan ƙayyade iyali da mutane suka runguma, mata suke bi, maza suke bi, ba za a ga sakamakonsa ba a yanzu sai nan da shekara 60. Duk yaran da suka zo wani lokacin sai sun tsine wa wanda ya kiraye a yau. Ina gaya mana wannan domin za su samu kansu cikin bala'in da ba za su iya fita ba har abada. Yanzu kun ga China, ita tafi kowace ƙasa yawan mutane, amma yanzu cikin mako 2 an yi declaring ɗin cewa India yanzu ta fi China yawa. Sannan yanzu China ta fito tana son a haihu haika, har kyaututtuka ta ware wanda duk ya haihu za a bashi. To duk da wannan mataki na ta ɗauka China, kafin ta sami Warwarewa buƙata ta cika sai nan da bayan shekara 60. Haɗari ne ƙayyade iyali ba ƙarami ba. In ka kuskura, musamman irin ƙasar mu nan, in aka kuskura aka shige shi, lokacin da abin zai taso ba mu da rai. ‘Ya'yan da muka jefa cikin wannan haɗarin sai sun tsine mana, kuma a lokacin ba za a ba su dama su sake yin hawan da za su taimaki kansu ba, sai dai duniya ta ƙare musu a haka. Su da haka nake jin hankali mu kiyaye irin waɗannan abubuwan da yawa Allah su adabi. Ka yanke wa Allah abin da ka ga dama kake ganin wa kai kaza ishe ka, ba daidai ba ne wannan. Ya kamata mu kiyaye, mu miƙa wa Allah kawai, mu yadda abin da shi kenan mun karɓa, duk abin da ya mana shi kenan mun yadda. Sannan kuma shine ya san abin da zai zo an jima, sannan kuma shine ya rubuta mana irin arzikan mu, abin da za mu mallaka da abin da za mu samu da duk abin da za mu yi a rayuwa da kuma ƙarshen numfashinmu. Allah ya bar mu kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi ranmu akan tafarkin Annabi alaihi salam. Allah kuma ya tashe mu kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama.